Munafurcin Rarara ya fito fili akan 'yan Arewa. G-Fresh yana ta tona wa matarsa asiri kan Sayyada Sadiya. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine wasu matsalolin fa sun afko, inda aka bankaɗo wasu munafurci da kuma son kai da Rarara ya nuna a wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Wani fitaccen ɗan TikTok dai mai suna shugaban masu kamfen, ko kuma ce sarkin yaƙin Baba Cani, shine ya bankaɗo asirin Rararan, inda ya wayarwa da mutane kai kan cewa Rarara baya son talaka. Shi dai wannan abun da Rarara ya, har yanzu Rarara bai fito ya yi magana kan rashin tsaron da ake fama a Najeriya ba, wanda hakan ne fa ya jawo mutane da dama suke ta cece kuce, har ta kai ga ɗan jaridan ya tambayi Rarara kan halin da ake ciki, amma Rarara ya dinga kame-kame, wanda hakan ne fa sarkin yaƙin Baba Cani ya caccaki Rararan, sannan kuma ya kira shi da cewa ya ji tsoron Allah akan abubuwan da yake yi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku.
Yanzu an ce an sace ɗalibai. In an sace ɗalibai yanzu ana samun sa'a, ana zuwa a karɓo wasu. Ai ba iya ɗalibai ake magana ba. In mutanen da ake zuwa a ci mutuncin sa gidansu, a ba su tsoro, a firgita ka. Ni na faɗa wancan karan, na ce hanya Abuja ba na iya bi, ba ka iya bi, dan uwanka ba iya bi, sai ta zama dole. Na ce Buhari ya tutu da ƙasar, kun ce ba haka ba. Idan ma Allah ya taimaka shi wanda ya karɓi mulkin yana da basira, kuma Allah ya taimake shi ya iya. Wannan abu ne na kuskure ne shi shugaban ƙasa wanda ya sauka yi. Sannan ba za ka ce yau ɗin nan za a karya ka ba, a karya kai ba karya ba.
Assalamu alaikum warahmatullah, ɗan uwa da abokan arziki, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Jama'a, kun ji abin da wannan fasikin mawaƙin ya faɗa, ko in ce fasikin gorilla ya faɗa. Jama'a, muna gaya muku gaskiya, wannan mutumin ba masoyin arewa ba ne ba, maƙiyin arewa ne. Jama'a, an matse shi ne akan cewa tun da yake bai taɓa fitowa ya faɗi irin matsalar da 'yan arewa suke ciki ba, sai dai mai yaban azzaluman gwamnoni. Amma da aka kira shi ana magana, wannan matsewar da muka mai sai ya sa sai ya zo ya ce wai an ce, kun san bai tabbatar ba fa shi ma. A ya ce ya magana a ba bai yadda cewa an sace ɗaliban nan ba. A'a, an ce an sace ɗalibai a makaranta. Abin da bai ce kenan. To duk wanda ya ce maka an ce, ai kun san bai tabbatar ba. Tunda da ya tabbatar zuwa zai ce an sace ɗalibai, sai ce an ce an sace ɗalibai. Kuma a cikin magana, ku tsaya ku ji, sai fara kama kame, ai an ce an sace ɗalibai, ai a kama an fito da wasu, wasu ma kaza, wasu ma za a fito da su. Shi yasa muka zo muka ce muku Buhari yayi dama dama da Najeriya, waye waye, wani shege ne ya zo ya tallata Buhari in ba kai ba? Amma ka ji dan iska butulu, wai kira yake wai Buhari ya dama dama da Najeriya. Yanzu wa ake zancen Buhari a nan gurin? Ana ma zancen ya makoma yan arewa take. To da wannan muke gaya yan arewa, duk wanda wannan fasikin gorillan ya zo ya tallata muku kuka zaba, wallahi wallahi kun ƙara kashe kanku da kanku, ku kuke kashe kanku da kanku. Ya kamata a ce inda a ce kuna da hankali, duk da a maganganun da muke mun san mun fara gamsar da a cikin kaso 100 muna da kaso 70 wanda suka yarda da cewa wannan mutumin ba kishin arewa ne a gabansa ba, kishin aljihunsa ne a gabansa. Kuma alhamdulillah yanzu mun san muna da mutane 80% wanda me suka dawo daga rakiyar wannan fasikin. Hakan ba zai hana mu mu ci gaba da yin bidiyo ba har sai mun tabbatar da cewa yau ga wannan dan iskan ya saki waƙa, amma ya ma rasa waɗanda za su hau waƙar, balle ma ya tunanin zai kawo mana tallan wani dan iskan shugaba mu zaba. Jama'a, ba mu ce duka gwamnonin APC ba babu nagari, a'a, akwai nagari a cikin jam'iyyar APC, kuma muna nan muna kallon su, mun ga yadda suke ta faɗi tashi domin me arewa ta samu zaman lafiya. Mun ga yadda me suke kishin arewa, mun ga yadda suke taimakon talakawa. Mu za mu zo mu tallata muku wa'annan gwamnonin da suke jam'iyyar APC, ba wai wa'inda wannan fasikin ya ga dama ya zo ya tallata ba. Ko a cikin gwamnoni idan kuka ga ya tallata gwamna, to sai yana da tabbacin cewa wannan gwamnan dan iskan gwamna ne, fasiki ne. Saboda me? Akwai gwamnonin da har yanzu bai zo ya tallata su ba, kuma yan jam'iyyar APC ne. Saboda me? Ya ga ba layin su ɗaya ba, su talakawa ne a gaban su. Da wannan muke gaya wa yan arewa, idan za ku tashi ku tashi, idan kuma bacci za ku ci gaba, za mu zo mu ja bargo mu ma mu taya ku mu ringa baccin nan tare. Amma muna ƙara jan kunnen ku, duk wanda wannan bawan Allah ya zo ya tallata muku ba abin zaɓa ba ne ba. Duk wanda bawan Allah nan zai zo ya ce a yi shi ko ya buga mai waƙa ku je ku zaɓa, to wallahi kun ƙara zaɓen mutuwa da hannunku ne. Da wannan nake gaya yan arewa, idan za ku farka ku farka. Ina kowa da kowa fatan alkhairi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh yana ta tona matarsa asiri kan Sayyada Sadiya Haruna. A halin yanzu G-Fresh ɗin dai na ta tona matar tasa asiri kan irin wasu ɗawainiyoyin da yake yi mata, inda yake ta bayyana cewa shine cinta, shine gatanta. To wannan abu dai ya saɓa wa addinin Musulunci. In mata da miji suka rabu, bai kamata a zo ana ta tona tonan asiri ba. Kowa ya rufawa kansa asiri, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. To amma kuma da alamu dai gashi G-Fresh ɗin fa bakinsa ya ƙi sakata, domin ko duk inda ya zagaya zagaya a social media tona mata asiri kawai yake, wanda hakan ne fa ya sa mutane a cikin zulumi. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Akwai matsalolin da suke faruwa, suke afkuwa, wanda sai dai mu ce 'yan TikTok su ji tsoron Allah. To masu sauraro, ga dai kaɗan daga cikin faifan bidiyon yadda G-Fresh ɗin ya dinga yin wasan kura da matar tasa Sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai kowa so yake in dawo da matar nan.
Saboda yarinya nan ƙwarai ta gari mai haƙuri kuma kusa.
Yanzu da na zo H Medics ɗin nan.
Wallahi.
Da na zo da ita na kashe 160,000 ko 100,000.
Haba.
Yanzu kaga da na zo nan 22,000 na kashe. 22,000 na kashe a nan H Medics, kana gani. Amma yanzu to ka gani, ya kamata matan mu suke appreciate din mu. It's not easy ba. Kudin siyan gas ma wallahi ya ishi magidanci.
Kar ka bar wani su siya. Na rufe.
Insha Allah, insha Allah.
Wallahi.
Insha Allah.
Ba san kowa ba kai.
Gaskiya ne.
Kar ka bari wani ya sa ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Abin da farko ka yi na farko da tana maka bidiyo a gida, ka haƙura haƙura, kar ka zaka.
To na gode, na gode. Na gode da wannan shawara.
Na gode.
Na gode. Kai dan Maiduguri ne?
Ni dan Yarwa ne.
Okay. Aboki. Thank you so much.
Ana shanawa ta hoto ba ƙarya. A yi blessing ɗinmu mana.
Kaga wani baya mai kama da mara, nuno shi. Kaga wani baya mai kama da mara. Kaga wani baya mai kama da mara tuwo. Wallahi ba ga wani baya mai kama da mara tuwo ba. Dogo mai kama da aljani. I like to be seen as OG like this. Ka aure? Kana da aure?
Na yanzu ba.
To kakka yi aure.
Wallahi haka ya faru, kuma ya sake ni. Yau da safen ne ya turo min text ya ce min ya sake ni saki ɗaya, na ce to na gode. Bayan ya tattara ya koma gidanta. Allah ya ba su sa'a, ga shi ga ita. A'a, ki rabu da shi, yanzu yana gigin Sadiya, ai ko me da a faɗa ba zai ji ba, ki bassa. Sai ta zo ta gasa mishi aya a hannu, shi da kanshi zai gane shayi ruwa ne. Yanzu a bassa. A bassa kawai, wanda ya neme sa ya bassa da halinsa. Akwai lokacin da zai zo ya neme ni ido a rufe kuma ba zai same ni ba. To don haka a bar shi yanzu, shi da ita su ƙarata.
Sa mana tamburar rikakken ɗan kwalta, lallai Garba ka zamo cin naka, ɗan comment section ku ce da shi ɗan kuka, ni kuma in bugo tambarin samaka. Ke bora kin auri ɗan kwalta, ya faro da tun akan Baby Nice, ya zo kan Deli ba rabo da gwani ba, ya koma kan Alfa mai man bawa. Ke zagin ki ma iyakan TikTok ne, har kuɗin jirgi fa an biya an tsine mai. Ko kin manta wanga baiti na ne, ta tara kuɗi abinta ta hau jirgi abinta ta je tsine wa Garba, an tsine wa Garba, an yafe wa Garba, Allah an ci Garba kuma an sa mana tamburar rikakken ɗan kwalta. Lallai Garba ka zamo cin naka, ɗan comment section ku ce da shi ɗan kuka, ni kuma in bugo tambarin samaka. Ke bora kin auri ɗan kwalta, ya faro da tun akan Baby Nice, ya zo kan Deli ba rabo da gwani ba, ya koma kan Alfa mai man bawa. Ke zagin ki ma iyakan TikTok ne, har kuɗin jirgi fa an biya an tsine mai. Ko kin manta wanga baiti na ne, ta tara kuɗi abinta ta hau jirgi abinta ta je tsine wa Garba, an tsine wa Garba, an yafe wa Garba, Allah an ci Garba kuma an aibata Garba. Kai kai da tsinuwan mata ta shafe ka, kashe mun kiɗa na.
Wallahi dai wannan abu, ku daina gani ina dariya, wallahi ban ji daɗi ba, dan ni bana so in ga ƙaramar yarinya ta zama bazawara, magana ta Allah. Ashe duk bidiyon da nake gani da Sadiya suna runguma runguma na G-Fresh, ashe G-Fresh ya saki matarsa. Wallahi G-Fresh, ka ji tsoron Allah. Wallahi ke dama an gaya miki Maryam, kika toshe kunnuwanki. Wa zai bari mijin shi yana runguma runguma da hauka hauka da mata, kina kallo kina dariya, ke kin yi tunanin wayewa ne? Sha sha sha. To dai gashi na yanzu abin da ya jawo. Wallahi Sadiya, ki ji tsoron Allah, kina da ya ki ta fara girma. Wallahi kin riga kin bar mata abun kunya a social media. Kai Daddy Lola, Allah ya maka albarka. Ah, ai mu magoya bayan ka ne, muna yin ka, kana faɗar gaskiya. Tsoho kuma sai dai Allah ya shirya 'yan iska.
Wallahi tallahi ke dai Maryam, Allah ya saka miki.
Saminu tambura na 'yan TikTok. A kwanan nan ana ta hayya hayya. Zan dora. Matar Tiburan mata saki update. A kan TikTok ta zo ta ba mu story.
Ka tada min hankali na, Garba, ka je gidan Sadiya kana live akan gadon Sadiya. Garba, Allah Ubangiji ya hana ka kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya sa maka masifa da bala'i a cikin rayuwarka. Allah ya tarwatsa maka rayuwarka. Yanda kake da niyyar ka hallaka ni zuciya na ya buga, Allah Ubangiji ya haɗa ka da masifa da bala'i. Kuma na rantse da wanda raina yake hannunsa, gobe zan zo Kano, zan ajiye maka Khalid, ni kuma zan wuce gidan iyayena, kuma sai ka bani takarda na, za mu haɗu a kotu ko kuma in kai ka Hizba.
An sheke fito na Garba, an bage fito na Garba, masana'anta ta Garba an sheke ta, masana'anta ta Garba an girbe ta, masana'anta ta Garba an make ta. Wayo.